Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da ƙasashen duniya ke ƙoƙarin rage yaduwar nau'in Omicron na corona, ana ƙara hoɓɓasa wajen yin rigakafi da gwaji da kuma ɗaukar matakan kariya. Wani binciken BBC kuma ya gano bakin hauren nan 20 da suka nutse a cikin teku a lokacin da jirgin ruwan da suke ciki ya ƙoƙarin shiga Birtaniya daga Faransa. Dukkaninsu sun fito ne daga yankin Kurdawa na Iraki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci mutane da su ɗauki matakan da aka sanya na kariya daga cutar corona da gaske yayin da nau'in Omicron ke ƙara bazuwa faɗin duniya. Wata mai magana da yawan hukumar ta ce yana da muhimmanci mutane su riƙa sanya takunkumi da bayar da tazara da kuma kaucewa tafiye-tafiye da ba su zama wajibi ba. Hukumar ta WHO na neman jama'a da su soke shirye-shiryen su na hutu a lokacin bukukuwan Kirsimeti. Tun da farko shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce zai fi ma'ana a soke komai yanzu sannan a yi shagali nan daga baya, a madadin a yi shagali yanzu daga baya kuma a yi kuka. Gwamnatin Amurka dai ta ce tana shirye-shiryen tanadin likitoci, sojoji 1,000 da kuma wasu ƙwararru kan kiwon lafiya a wani ɓangare na sabbin matakan daƙile ƙwayar cutar da ke karuwa a ƙasar. A jawabin da yake yanzu haka, shugaba Biden ya sanar da rarraba abubuwan gwajin cutar corona guda miliyan 500 kyauta da kuma ƙara kayan aiki a wasu daga cikin asibitocin da ke cike da marasa lafiya. Tsarin kiwon lafiyar Amurka dai yana fuskantar ƙalubale yayin da nau'in Omicron ke yaɗuwa sosai a faɗin ƙasar. To halin da ake ciki a Amurka dai iri ɗaya ne da abin da yake faruwa a Turai. Yanzu haka dai ana ta yi wa ɗimbin jama'a rigakafi ta uku a Birtaniya, inda aka sami yawan mutanen da suka kamu da cutar da ba a taɓa samu ba a baya. Faransa da Jamus na cikin ƙasashen da suka yi takaita tafiye-tafiye. Ita kuma ƙasar Netherlands dokar kulle mai tsauri ta sanya a lokacin bukukuwan Kirsimeti. A Afirka ta Kudu kuwa, inda aka fara gano nau'in na Omicron, gwamnatin ƙasar ta ce girman cutar da aka samu a baya da kuma rigakafin da jama'a suka yi sun taimaka wajen ragewa cutar ƙarfi. Amma shugaban hukumar lafiya ta duniya na gargaɗin cewa kada mutane su sakankance.
Just a month ago,
Wata ɗaya kawai da ya wuce, Afirka ta bayar da rahoton mafi ƙarancin adadin mutanen da suka kamu da cutar a cikin watanni 18. A makon da ya wuce kuma ta kasance ta huɗu a mafi yawan mutanen da suka kamu a cikin mako guda kaɗai ya zuwa yanzu.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gudanar da zanga-zangar neman a sakarwa a ƙasar Afghanistan biliyoyin dalolin kudadenta a babban birnin ƙasar Kabul. Ƙasashen duniya ne suka riƙe kuɗaɗen bayan 'yan Taliban sun ƙwace ikon ƙasar a watan August. Rashin kuɗaɗen dai ya ƙara jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. Har ma ƙungiyoyin agaji suna gargaɗin cewa jama'a za su shiga cikin mummunan bala'i. Babbar kotun London ta umarci sarkin Dubai ya biya sama da dala miliyan 700 ga tsohuwar matarsa Gimbiya Haya ta Jordan. Wannan kuɗin da aka umarci Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ya biya su ne kuɗin sasanci mafi yawa da wata kotun Ingila ta taba umarta a biya. Gimbiyar ta tsere daga Dubai zuwa Birtaniya a shekarar 2019, inda ta ce tana fargabar rayuwarta. Gwamnatin Ethiopia kuwa ta ce sojoji na fatattakar mayaƙan Tigray daga yankunan arewacin ƙasar na Amhara da kuma Afar, waɗanda ke iyaka da Tigray ɗin. Gwamnati ta kuma yi watsi da wata sanarwa da ta fito daga 'yan tawayen na Tigray da ke cewa sun janye daga yankunan da fatan samun tsagaita wuta. 'Yan Tigray sun ce gwamnati na ci gaba da kai musu hari da jirgi maras matuki. Jami'an sojoji a Faransa kuwa sun ce dakarunsu sun kashe wani babban kwamanda a ƙungiyar IS a Nijar, wanda ake zargi da hannu a kisan wasu ma'aikatan agaji Faransawa shida da kuma masu yi musu jagora su biyu a watan Ogos na bara. A wata sanarwa, sojojin Faransa sun ce an kashe Somana Bura a wani harin da aka kai masa da jirgi maras matuki a lokacin da yake kan babur ɗinsa. Wani binciken BBC ya gano cewa bakin hauren nan da suka halaka a ƙoƙarin shigowa Birtaniya a watan da ya gabata sun nutse ne a cikin ruwan Faransa.
Binciken da aka yi game da bala'i mafi muni da aka taɓa samu a tarihi ya gano cewa mutum 20 da ke cikin jirgin ruwan sun fito ne daga yankin Kurdawa na Iraki. Ga Sani Ma'azu Kacako da fasarar rahoton Soran Gurbani.
Jirgi ne makare da mutane cikin tsakiyar ruwa, rai a hannun Allah cikin mashigin ruwan da ke da tsananin sanyi. Mutum 29 ne suka mutu a daren, kuma wani binciken BBC ya gano 20 daga cikinsu dukkansu daga yankin Kurdistan na Iraki suka fito. Daga bayanai da kuma saƙonni ga abokanai da iyalansu, muna iya tattara bayanan mummunan yanayin da suka kasance cikin 'yan sa'o'in da suka gabaci mutuwarsu.
Har yanzu muna cikin teku tsakanin Birtaniya da Faransa. Ban san wa zai zo cetonmu ba. Idan muka isa Birtaniya zan jefar da wannan wayar. Idan kuma muka shiga Faransa ne zan samu na kira.
Wannan ce muryar Shakar Ali Firad mai shekara 30, kusan sa'a 5 bayan da kwale-kwalen ya ɗau hanya. Cikin minti 30 da saƙon Shakar jirgin ya nutse cikin ruwa. Suna nutsewa a ruwan, mutane suka riƙa ƙoƙarin kiran mahukuntan Birtaniya da Faransa domin neman agaji. Wayoyi sun fada cikin ruwa kafin fasinjoji su ba da cikakken bayanin abin da ke faruwa. 'Yan sa'o'i bayan nan dukkansu banda mutum biyu cikin kimanin 31 sun mutu. Daga bayanan dakon kaya da bayanan neman agaji, bincikenmu ya karkare cewa jirgin na yankin ruwan Faransa a lokacin da ya nutse. A Kurdistan har yanzu iyalai na da shakku. Rizkar Hussein ya rasa iyalinsa baki ɗaya a jirgin. Matarsa da 'ya'ya uku, ƙaramar cikinsu shekarar ta 7. Hukumomin Faransa sun zaƙulo gawarwakinsu. Amma har yanzu Rizkar bai fitar da ran za su dawo ba.
A'a, ban yadda ba. Za su iya kasancewa a wani sansani ko asibiti. Ban yarda da kowa ba, har sai na gani da idanuna. Idan suka kawo gawarwakinsu, zan duba su duka domin tabbatarwa. Idan ba haka ba, ba zan amince da hakan ba.
Na je Calais domin gano abin da ke ingiza mutane yin irin wannan balaguro mai cike da haɗari. Wannan shine sansanin wucin gadi inda akasarin waɗanda suke cikin jirgin ke zama. Abbas da tawagarsa daga Iran sun ce yin irin wannan tafiya cikin kwale-kwale wasa da mutuwa ne. Da na tambayi Abbas ko menene burinsa, ya ce da akwai jirgi a nan zai yi ƙoƙari ya faɗa cikinsa sannan ya gwada sa'arsa ta zuwa Burtaniya. Lana da ke ɗauke da juna biyu na wata 4 da mai gidanta daga Kurdistan na Iraki sun kusa gamuwa da ajalinsu a baya yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa, ta ce tana yin haka ne saboda jaririnta.
Rayuwarmu a nan cikin wannan sanyin ba ta fi kasancewa a cikin teku ba. Da a ce na haihu zai fi wahala, amma yanzu ban haihu ba. Idan na mutu, jaririn zai mutu tare da ni.
Abu ne mai wahala gane abin da ke sa mutane jefa kansu cikin haɗarin yin tafiye-tafiye ta teku, amma ba tare da wani fata na samun makoma mai kyau ba. Mace-mace ba za su ƙare ba.
To a fagen wasanni kuma, hukumar Premier League ta yanke shawarar cewa za a ci gaba da wasanni a lokacin hutu duk wadda cikas inda cutar corona ke janyowa. An umarci wato an shawarci ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da cewa matakar suna da 'yan wasa 13 masu lafiya da kuma gola ɗaya to za su iya yin wasanninsu. Wannan shawara na zuwa ne duk da cewa an sami 'yan wasa da kuma jami'ai da corona ta kama a makon da ya gabata. Shi kuwa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF Patrice wato Motsepe ya nanata cewa wato gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka za ta gudana kamar yadda aka tsara. Akwai dai raɗi-raɗin da ake na cewa za a jinkirta buga wasan ƙarshe ko ma a soke shi saboda annobar koronar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.